Wanda ya tunkari Tinubu zai karɓa mun kujera, ka koma gefe ka zuba ido. Ai zaki ne sarkin dawa, ko mutum baya so. Zaki shi ne sarki. To mu kuma abin da muka yarda da shi, mu dama muna soro ba za mu je jima'a rabon fada da mu ba. Ai kaga duk abin da mutum ya tara shi ya tarawa kansa, ko ba haka ba ne, Kabiru? To Allah ya ba mu sa'a. To ya ce me?
Ya ce idan ka ji tsuntsu na waƙa, ba lallai na cikin farin ciki a cikin rayuwarsa ba.
To.
Eh.
Shi tsuntsun?
Kai ma ka sani.
A'a, ya zan sani? Wato in yana ranga da waƙar nan ɓacin rai ne?
A'a, ba dai lallai na cikin farin ciki ba aka ce.
To wannan ai tsuntsu ne zai fahimci wannan. To Allah ya taimaki tsuntsu. Muna godiya ta musamman ga fadar shugaban kasa akan wannan ƙoƙari.
Ana nufin idan baƙo ya je gidan sukare da kuli dan ka a masa haushi ne?
To ai shi kima ce, duk bakon da baya son haushin kare ai ba laifi ne mukuli zuba a cikin leda ko?
Eh.
Idan kare ya taso ya watsa masa, ai gyara kayan ka ne. In hanyar ka ta zama dole akwai kare, kaga ba za ka hana mai kare kiwo ba, kai kuma ba zai hana ka wucewa ba. To in kai haka ka taimaki kanka.
Kana nufin yadda 'yan Najeriya ke katsalandan da kalmomin cewa ba su yarda da APC ta zarce ba, da irin wannan tsarin za ku ɗaure su?
To ai shi ɗan Najeriya in ya ce bai yarda da abu ba, alama ce ta abin yana da tasiri ma. Ba ɗan Najeriya ne gaba ɗaya suka ce ba su yarda da APC ba, wasu daga ciki, ka dinga bambantawa.
Na'am.
Daman kuma ai malamai sun gaya mana, abu uku baka yi saka same shi ba, ba zai kuma kana da shi ba, kowaye kai.
Garba Kore ya ce duk wani ƙoƙari da yunkuri na 'yan sabuwar tafiya da suke tsara area a Najeriya domin neman ƙuri'a baki ɗaya, to su sani cewa sun yi batan gidan ya a wannan tsari. Kasancewar ɗan da zai mutu laya ba ta masa magani, APC ba wani tarko ko ɓama da zai iya ɓame ta a wannan tsari, musamman a yanda ake tafiya a yanzu.
Mai girma shugaban kasa a yau, to ta bakin shugaban ƙungiyar ba da haɗin gwiwa Emmanuel Ama, ya ba da sanar cewar gwamnatin tarayya ta ware kuɗi dala miliyan 500 don tallafa manoma na gaskiya. Manoman nan wadda suke noma rani da damuna, wadda suka dage suke so su bai abinci a Najeriya, su ba da abinci a Najeriya. To kaga wannan tallafi tallafi ne da ya kamata mu gode wa shugaban kasa. Kuma wannan manoma, in an baku wannan tallafi, ku yi amfani da damar, sannan kuma ku yi ƙoƙari wajen tabbatar da ganin abin da aka yi a ƙasa, abinci ƙara bunƙasa a Najeriya, kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa yake so dan Najeriya ya zama kullum yana cikin wadataccen abinci. Muna godiya ta musamman ga fadar shugaban ƙasa akan wannan ƙoƙari.
Kana nufin idan baƙo ya je gidan sukare da kuli dan ka a masa haushi ne?
To ai shi kima ce, duk bakon da baya son haushin kare ai ba laifi ne mukuli zuba a cikin leda ko?
Eh.
Idan kare ya taso ya watsa masa, ai gyara kayan ka ne. In hanyar ka ta zama dole akwai kare, kaga ba za ka hana mai kare kiwo ba, kai kuma ba zai hana ka wucewa ba. To in kai haka ka taimaki kanka.
Kana nufin yadda 'yan Najeriya ke katsalandan da kalmomin cewa ba su yarda da APC ta zarce ba, da irin wannan tsarin za ku ɗaure su?
To ai shi ɗan Najeriya in ya ce bai yarda da abu ba, alama ce ta abin yana da tasiri ma. Ba ɗan Najeriya ne gaba ɗaya suka ce ba su yarda da APC ba, wasu daga ciki, ka dinga bambantawa.
Na'am.
Daman kuma ai malamai sun gaya mana, abu uku baka yi saka same shi ba, ba zai kuma kana da shi ba, kowaye kai. Abu na farko dai, ba za a so ka 100% ba, baka isa ba ko? Amma kuma abun godiyar Allah, ba za a ƙi ka 100% ba. Sannan kuma zan san ka ce mutane kana yin abu don su gani su ce sun gode ka burge su, to wannan ma wahal da kai ne, ka yi abin ka saboda Allah, shi ne ka huta.
Na'am.
To kaga in ka zallaci duniya da wannan fasali, to ai kowanne dan adam ya ilimi ya huta. Ba abin da zai tabar da hankali, Allah ya dinga gode Allah ko me ya gani. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima.
Alhaji Garba, bacin manoma an ce jinin jikinsu ya ƙone, kana kallon ruwa ya tashe su su motsa kenan.
To shi manomi in ka ce jinin jikinsa ya ƙone, dama in ya je rana ba gumi yake yana digewa ba?
A'a.
Shi ai ba mai narka kitse a duniya irin manomi. Baka ga ma in kiba ta maka yawa ba, likita ya ce ka dan yi gudu ko ka je kai aikin ƙarfi ka samu dan zufa, gishiri da maiko su fice daga jikinka, za ka samu lafiya. Ai kaga shi noma riba uku ne. Na farko, mai noma yana ƙara lafiya a jikinsa, kaji ɗaya?
Na'am.
Sannan ƙanshin yabanya da ƙanshin ciyawa da ƙanshin ƙasa yana ƙara a ƙwaƙwalwa lafiya. Sannan abin da ka noma, ko ba ka da rai za a ci a ce an gode, Allah zai baka rahama kuma za ka samu kyakkyawan lada. To ai mai noma baya asara. Gaba ɗayan ka zuba mai noma ido ba Allah dai baya asara. Allah mun gode maka da kai mana gonakin noma.
Allah sa dai ba alƙawarin neman ƙuri'a ba ne.
To amma shi yayi ai da kyau. Ita amarya ai tana kwalliya ne dan a gani ko?
Eh.
Kuma an gani aka ce sannan amarya abinki yayi kyau, kin ƙara kyau. Ai ba laifi. Eh. Ai daman Bahaushe ma yi wata kalma ya ce in kana da kyau to ka ƙara shi da wanka, babu laifi.
Amma yanda malejin haƙurin manoma ya tsinke, yana da wuya a ƙara yin tafiya da su.
Ai da kamata a yi ka yi tambaya ka ce to su masu son su kada Tinubu wani alƙawari suka yi wa manoma? Ai ga su dan masu ƙarya sai sun kada Tinubu ko ai ana jin na Tinubu ga nan.
To da yake kana magana shugaba Tinubu a nan ma dai magana ce.
To bismillah.
Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da aikin lantarki na sola mai ƙarfin megawatt 1 a jami'ar Bayero da ke nan Kano.
A nan jihar Kano.
Eh.
To kar ka bincika komai, aikin Barau ne, ƙoƙarin Barau ne.
Kai na baba.
Barau bawan Allah.
Ai Barau baya barin banza, baya barin irin wannan abin ya huce. Ka san shi in dai mutumin kudu ya samu, to sai dai arewa ma ya samo masa, koya za a yi. Barau wakilin arewa, Barau wakilin Kanawa, Barau mutumin kirki. Allah sarki Barau. To mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu da fadar Tinubu. Mun gode wa
Amma duk da irin wannan tsari wasu ke fatan su laɓe su sa nasararsa tarko da ɓama.
To wai huta, baka ga ba zomo da ya gama gudun sa?
Na'am.
Ina gudun banza ya tar da gurgu a zaune. Ka san gurgu shi yakan sha fanya ko?
Tofa.
To zomo kare ya gama tusa ya gama gudun sa da banza ya tar da gurgu, gurgu ya make shi, ce kaga aikin banza, na gama gudu da mai kafa na zaune ya kama ni. Allah kai ne da baiwa. To aka ga in muka kallaci rabarin Allah, ai ba daɗi ka gama gudun ka kama ka, Kabiru, kan irin wannan.
Ba da Mamaki nan ga batun inganta noma, musamman dai noman na an fa a arewa. Ga wutar lantarki na a Kano arewa.
To mu nan Kano baka gama asibitin nan na Abdullahi Umar Ganduje na kansa da ya kawo, baka ga abin da tarayya ta yi a kai ba? Baka ga irin kuɗaɗen da aka zo aka zuba ba? An kawo wata na'ura mai tsaftace jini da fidda kansa da gyara kansa, ciwon kansa a warke take. Gashi nan Tinubu ne ya wannan aiki a Babuci, dan majalisar wakilai na karamar hukumar Bichi shi ya kawo wannan irin kaga. In za ka faɗa alkhairi ka faɗa alkhairi, in ba za ka faɗa ba kai shiru. Ai mu ba mu isa mun lissafa aikin Tinubu iya Kano a shekara ɗaya ba, mu isa ba wallahi. Sannu Tinubu, masu zagin ka su dage, masu yaban ka su dage. Ai Allah ne na kowa. Ba wanda Allah ba nasa ba.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Me yasa aka ce kura da kare kowanne a cikin su yana tsoron makiyayi?
To ai su makiyaya ne su, amma an ka lura kullum fa ko suke su ɗauki rai, su kashe wani su raya yayansu, su kashe yayan wasu su raya yayansu, ko ba haka suke yi ba?
Na'am.
Ah, to shi je mage ma da ya tafi biki, da aka zo ma biki da rana ya ce yan zalunce shi ko? Ya ce shi an zalunce da daddare yake biki. Aka ce ah, to mu ai ido na ganin ido muna yin ji Barbela haka ta ce. Da daddare mu muna sama muna bacci, muna gida muna bacci. Kai ne munafiki dan sarkin yawon dare. Mu da rana muke. To ai kaga wannan kowa daga Yawwa, kowa da garinsu, kowa kuma kowa da gidansu.
Ba duniya almara.
Baka ji labari ba ne? Wasu malamai suna ba da tarihi, an je farauta da kura da dila da zaki, aka je aka yi wa farauta, da aka tashi sai aka kama aboku. To sai zaki ice kura ta raba, sai ta ce to barewa taka ce. Sai shi yawa kuma kaga shi wannan zomo nawa ne, shi kuma kurege sai a baiwa bai dila da dila aka je. Kana ji da zaki yi binke kura bata ko shura bata yi ba. Sai ya ce to kai dila kai naka rabon magani. Sai ya ce ai wato barewa da ita zaka karya, shi kuma zomo kai abincin rana da shi, shi kuma kurege da daddare sai ka sha ruwa da shi. Sai ya ce ah, dila wa ai koya maka rabo? Ya ce kura ce ta koya mini. To ai abin da ya gani shi zahiri ya gani ko? Duk abin da ya faru ga wani ka karka ya faru da kai in ba shi da kyau.
Batu ne na cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magana.
To Tinubu
Ya ce baya jin tsoron masu yunƙurin karɓe masa mulki a hannu.
To ai lissafin da na gama maka kenan yanzu, ko baka gane ba ne? Duk wanda ya tunkari Tinubu zai karɓar maka kujera, ka koma gefe ka zuba ido. Ai zaki ne sarkin dawa, ko mutum baya so. Zaki shi ne sarki. To mu kuma abin da muka yarda da shi, mu dama muna soro ba za mu je jima'a rabon fada da mu ba. Ai kaga duk abin da mutum ya tara shi ya tarawa kansa, ko ba haka ba ne Kabiru? To Allah ya ba mu sa'a. To ya ce me?
Ya ce idan ka ji tsuntsu na waƙa ba lallai na cikin farin ciki a cikin rayuwarsa ba.
To. Shi tsuntsun?
Kai ma ka sani.
A'a, ya zan sani? Wato in yana ranga da wakan nan ɓacin rai ne?
A'a, ba dai lallai na cikin farin ciki ba aka ce.
To wannan ai tsuntsu da zai fahimci wannan. To Allah ya taimaki tsuntsu. Mu kaga ba za mu gane irin wannan lamari ba sai ba tsuntsu da kukansa. Mu in yana yi sai mu ji daɗi ko?
To ba ka tsammanin irin wannan kalamai na shugaban ƙasar 'yan adawa kamar ƙara musu ƙwarin gwiwa ne?
To yan adawa ya hana su ƙarfin gwiwa, su fito da ƙwarin gwiwa su ba, amma zanga-zanga suka soma, zanga-zanga za su ƙare. Baka gama matasan su ba, yau a Lagos sun yi nasu zanga-zanga ba, tsofaffi sun gama. Gari ya koma sai zanga-zanga da safe, zanga-zanga da yamma, ba babba ba yaro. To wanda yake zanga-zanga ina zai tafi kamfen, ina zai je ya gyara fati, ina zai je ya nemi ƙuri'a? Ta ƙare a zanga-zanga. Da zanga-zanga za su ƙare, ba abin da za su yi. Zanga-zanga suka fito, zanga-zanga za su yi su koma gida. Ba abin da za su yi a Najeriya.
To a nan kuma kotu ta kori Dungurawa naka.
Abokina?
Ta ci tare 500,000 a gare shi, ta ayyana Abiya a matsayin shugaban NNPP na Kano.
To ka ga ba dan an goga masa madugo ya goga ba, 500 ta isa sayan taki. Ka sai taki ka ajiye da damuna kai noma. Ka gani abokina, ka da APC, ka san ni in na gayyata zuwa APC ana zuwa ai ko Kabiru?
To ga na gani akan gwamna Abba.
Gashi ma akan shekaru Allah ya da min da shi. To yanzu kai ma, to kai ma Dungura muna gayyata ka, yi aboki ne, ba za mu yadda ka taɓe ba.
Kamar da wasa ba?
Dawo APC, ka rabu da kana ka rabu da wallahi tallahi. Ita kotu
To amma Alhaji Garba, kar Kamanta doki baya kukan yunwa sai ya hangi abinci.
Eh, in ya ga bai bashi ma sai ya kuka saboda girmamawa. Ai yana da daraja. Eh, ya san masu bashi, ya san girman masu bashi.
Da gaske idan mage ta rasa aikin yi sai ta koma lissafi a cikin rayuwa?
To wannan ya da ɗan adam ake. Amma ni na zan gane rashin aikin yin mage da lissafin ta. Kaga dai ni ko da yaushe ganin ta nake tana fakon bera ko? In ta samu ta kama, in ta koma kuma ta koma gefe ta fasassa ba kai ta cinye. To amma dai kalma ce da aka gaya wa ɗan adam, to a bar shi da wannan kalmar, shi ya wannan aka zaga ya sani ko, Kabiru?
Wato ne na shari'a masarautar Kano ta sauya salo.
To da ta ce me?
Babban kotun daga ke sai Allah isa ta canza al'amarin nan.
To ai babba da agundi ya faɗi wannan ko, Aminu babba sarkin dawaki? Ko bai faɗi wannan ba a baya?
Na'am.
Ya ce wannan shari'a sai mun shekara 40 muna yin muka ga dama. To kuma su babba Aminu babba yau ya fara shari'a a masarauta, Kabiru? Ha! Ai kaga kar ka je faɗa gidan sarkin dawa, ko ma ka samu sarkin kasa dankali kai ta dukan sa yana dukan ka, sai a zuwa raba ku.
Dan me na baba?
Amma eh, in ka sani sarkin dawa sai ya dirka baki fiya ba sani ba, kai ta nihi haka mutu. Amma sai ko bai kasa dankali a jama'a yake ko? In ka kula hi kafin ya cin maka za a raba kwayi a ce ko baka ga yara da suna faɗa ba, ɗaya za a ɗaya cuta ɗaya na cuta ɗaya, to ka abin da ɗaya ya ce maka, Biru.
Amma abin da ke bada mamaki, wasu na kallon cewa wannan hukunci ba ku yadda an yanke ba saboda biyan buƙata irin ta ƙashin kai ta APC.
To kara da yawan su ne suka kai ai ko? In ma mu muka kai kara muka kai ai ba mu ne alƙalan ba ko? To alƙali za a gaya wannan in ya ga dama ya yanke, amma ai ba za ka ci gyaran alƙali ba, ba kai ka koya ba shari'a ba, kai za ka yanke hukunci ba. Duk wani ɗan siyasa kuma ya daina rigima da ɗan uwansa akan aikin banza. Kowa ya jira lamarin Ubangiji. Allah shi ya san yadda zai da gobansa kuma shi ne da.